Ya yi kyau. Wannan yana da daɗi sosai. Wannan sabuwar dafuwa ce. Wannan ai daman irin abincinku ne, wanda kuke son cinsa yau da kullum a sawwaƙe. Babu abin da yake ciki illa so da ƙauna.
Kamar yadda na kasance na sani, yaya za a yi a ce daɗin abinci haka ya zama so da ƙauna?
Ina kyakkyawan zato ga Allah mu da shugabarmu Zulaiha. Me yasa ba ma jin daɗin abinci a baya kamar na yau? Saboda rashin Yuzarsif ne a baya, shi yasa ba kwa jin daɗin abincin.
Yuzarsif, wannan wani irin sihiri kake da shi kake janye zukatan mutane su zama kamar ka?
Meye sihiri? A'a, ya shugabata. Meye sihiri?
Shi yana son mutane kuma yana tausaya musu. Ba shi da buƙatar sihiri. Bayan haka zai zama abincin fada, shi zai ringa kula da shi da kawowa.
Me ya faru da kai ne?
Na sha wahala sosai don in samu karɓuwa a gun shugabana Kitibar. Na daɗe ina yi masa bauta shekaru da dama, amma yau a ce rana tsaka wannan yaron Ibrani ya zo ya ƙwace min matsayina, ya kuma rusa duk abin da na gina, ya ƙwace min duniyata. Gaskiya ni ba zan iya haƙuri da haka ba.
Yuzarsif ba shi da laifi. Sarki Kitibar ya yi shaidar cewa Yuzarsif shi ne zai zamar masa ɗan gaban goshi.
To ni yanzu yaya zan yi? Za a mai da ni noma a Sahara ko kuma aiki a bakin kogi.
Ina yi maka nasiha da ka je ka sami Yuzarsif da kanka, ka yi masa magana don shi mai sauƙin kai ne, wataƙila ka samu rangwame a gunsa. Ku tattaro kayan abinci. Me isa ka shigo ka tsaya? Ka zo mana mu ci gaba da aiki.
Yuzarsif kai tsaye ya zama shine mai kula da abincin da ake kawo wa Sarki Kitibar. Bai kamata ni in shiga cikin wannan lamarin ba.
Shin ka ga alamar ina yi maka hassada ne?
Kamar kai baka sani ba. Tun da ka zo fada ka rushe ginin da na gina shekaru da dama, kai baka san irin azabar wahalar da na sha a Sahara kafin in zo nan ba.
Shi tsoro yake ji don kar a mai da shi Sahara ko bakin kogi.
Allah ya huci zuciyarka. Ka yi min uzuri ko da na kasance na saɓa maka. Zan yi iya gwargwadon halina don in taimaka maka. Kar ka damu.
Ya mai girman daraja, Shugaba Zulaiha tana nan tafe.
Babban boka abin girmamawa, ka zo ne don mu tattauna?
Me ke faruwa ne a doron ƙasa? Wani al'amari ya riske mu wanda ba za mu iya jurar ko da ɗan kaɗan ne daga cikinsa ba.
Ina zaton cewa wanda ya kawo muku labarin nan makircinsa ya kai makirci.
Wannan baƙon yaron yana ƙiyayya da allolinmu da gurin bautarmu. Ina horonki da cewa kada a bar wannan labarin ya kai ga shugaban Misra.
Yuzarsif har yanzu bai gushe yaro ne ba, ballantana a ce yana ƙiyayya da allolin gidan bauta. Kai da kanka ka san cewa yadda nake ƙaunar allolinmu masu daraja, kar ka yi shakkar har wata ƙiyayya za ta fito daga gidan nan.
Ina rantsewa da Ubangiji Mamun, Ke kuma kina daga cikin matayen Mamun, bai kamata a ce wani abin yana faruwa daga gare ki ba.
Yuzarsif ba shi da wani aibi ga allolin Ma'amun wajen bauta. Abin da nake buƙata da kai, ka yi wannan maganar ga Sarki Kitba.
Kin kyauta, ba laifi. Ya mai girman daraja, daga gare ku ne wannan abin yake faruwa. Akan bawa ƙaramin ɗan yaro harkar abincin fada.
Yuzarsif yana aikinsa ne da raba abinci akan tsarin takardar da muka bashi, saboda ƙwazonsa a gurin karatu da rubutu. To me kuma abin laifi a cikin haka?
To me yasa yake yi mana shishigi a gidan bautar mu?
Ba don komi ba ne, kawai don ya tambayi mutane nawa ne suke cin abinci a gidan bauta, aka ce masa su biyar ne. Shi kuma ya ce ya za a yi a ba wa mutane biyar abinci kwano 20. Wannan mu a zatonmu tambaya ce mai amfani, mu kuma muna girmama gidan bauta da allolin da ke ciki.
To ya za a yi a bar yaro ƙarami ya shiga cikin al'amarinmu? Bokayen gidan bauta suna so a bar su da allolinsu, su yi abin da suke buƙata, su ci abinci kuma su ci abincin allolin gidan bauta.
Ta yaya za a yi a ce bokaye su ci abincinsu, kuma su zo su ci abincin allolin gidan bauta? Me yasa kai da 'yan uwanka kuke tabbatar da aikata sunna, amma sauran ma'aikatan fada ba sa aiwatarwa, suna cikin ƙasƙanci? Saboda me?
Ya kai sarki Kitibar, yanzu za ka haɗa darajarmu da ta bayi da sauran ma'aikatan gida a matsayi guda? Mu ma'aikatan Allah Mamun ne, sarkin Misira, dawwamamme.
Su ma ma'aikatan cikin gidan nan suna bautawa Mamun kuma suna girmama shi. Sannan kuma suna ayyukan wahala a kansa. Ko da bokayen wajen bauta suna gwargwadon ƙoƙarinsu, amma sun bambanta kansu wajen cin abinci da holewa.
A sannan zan ɗauki wannan ƙarar tawa in kai wa babban boka makusancin Allah Mamun.
Ko da Yuzarsif ya kasance abin kulawa ne a gun, amma bai halatta ka saɓa wa bokaye ba saboda shi.
Ba saboda Yuzarsif ba ne. Saɓani tsakanin manyan bokaye na ƙasar Misir da sarakuna ba baƙon abu ba ne. Sun saba yin haka shekaru da dama. Kwaɗayi da son shugabanci ya kasance a gidan bauta. Kada ki damu kanki ya shugabata.
Ni ba ruwana da matsalarsu. Saboda Allah Amun zan raini Yuzarsif ya zamto mai bauta masa da ƙaunarsa kuma mai biyayya da shi, don kar ya zama maƙiyinsa.
Ina yi maka fatan kyakkyawar rayuwa, ya babban boka a gidan bautar Allah Mamun mai girman daraja. Ka faɗi abin da yake tafe da kai, ina jin ka. Na zo gabanka da kukana, ina neman ka yi min afuwa. Ka cire ni aiki a gidan sarki Kitibar shugabana. Don me? Shin akwai wani abin da ya faru ne?
A cikin fadar sarki Kitibar.
Ana cin mutuncin Allah Mamun, ana la'antarsa kuma ana saba masa. Bokayen ma da suke ciki ba ƙyale su ba. Dukkan 'yan fada sun kafirce, musamman ma sarki Kitibar, shi ya zame musu jagora wajen ƙarancin imani.
Har yanzu baka amsa min tambaya ta ba, me ke faruwa ne a cikin gidan?
A cikin gidan akwai wani yaron Ibrani, Yuzarsif, yana nuna ƙiyayyarsa ga Allah Mamun.
Kuma yana yi wa bokaye gatse da ba'a, kuma yana umartar mutane da su daina bauta wa Allah Mamun, kuma yana koyar da su su bijire wa Allah Mamun da ƙiyayya a gare shi. Saboda haka ni ba zan koma fadar sarki Kitibar ba.
To kai kana so ka bar damar ka ne saboda ɗan ƙaramin yaron Ibrani? To kai a yanzu kana zaton cewa Kitibar shi yana daga cikin maƙiyan gidan bauta, amma bai kamata ba a ce irinka kamar ka ka karaya da ɗan ƙaramin yaro, ka kasa fuskantarsa kuma ka ƙalubalance shi.
Shi ba yaro bane kai tsaye. Ka rufe bakinka. Ya ishe ka, ka sake fita daga cikin fada har sai ina baka izinin fita. Ka koma. Mu mafi ka sanin abin da yake gudana a cikin fadar Kitibar. Mu masu girmama duk mutumin da yake biyayya ga shugaban ƙasar Misira. Wannan wani irin abin kunya kake so ka jawo mana? So kake a ringa faɗin cewa ƙaramin yaro ya gagari bokaye har suna tsoronsa, suna guje masa? Ka koma.
Wannan mala'ika ne ko mutum? Mala'ika ne ko mutum?
Mamaki. Ina suka sami wannan yaro kyakkyawa? Kai, wannan yaro mala'ika ne ba mutum ba.
Me kuke yi ne haka? Ku je ku ci gaba da aikinku. Kwanukan cin abinci sun ƙaru kuma sun yi kyau. Wannan duk kai ka aiwatar da kanka, Yuzarsif?
A sannu na koya.
Yuzarsif yaro ne mai kaifin hankali matuƙa da gaske.
Tabbas Yuzarsif yaro ne mai ilimi, kai iliminsa ya kai ƙololuwa.
Ai waɗannan kwanukan saboda ƙayatarwarsu na kyau. Ai ina ganin ni kaɗai ma zan iya cinye su. Na gode maka, Yuzarsif. Shin za a samu yaro kamar ka wanda zai iya karanta littattafan tarihi, Yuzarsif?
Eh, kamar ni da na koyi tarihi a gun ubana.
Eh, haka yayi kyau sosai. Za ka ringa karanta min littattafan tarihi.
Labari?
Yana daga cikin al'adar Sarki Kitba, ba zai iya barci ba har sai an karanta masa littafin
Daman ina buƙatar in samu mutumin da zai ringa karanta min tarihi kullum da daddare. Baka bani amsa ba, Yuzarsif.
Ka yi min uzuri ya mai girman daraja, wa zai iya karanta muku labari kullum?
Zan yi masa alƙawari nan gaba.
Tun a baya abubuwa da yawa sun same ni akan mafarkin da na yi, yanzu ba zan zama sanadin ɓacin Sufur ba. Shin zai iya yiwuwa in nemi alfarma a gun Sarki Kitbar?
Ni ba zan so maka abin da ba haka yake ba. Shin kana nufin duk mafarkin da zan yi in tambayi Sufur?
A'a, ni ina so ne ka mayar musu da aikinsu. Ni ba na son in shiga tsakanin wani don in ɓata masa aikinsa, ko in saɓa masa, ko kuma in sa shi ya shiga halin bala'i.
Kar ka damu, Sarki Kitbar zai mayar da su akan aikinsu, kamar yadda suke a da. Daga yau za ka zama kai ne mai kula da ɗakin karatu da karanta min.
Sarki Kitbar ya yi mini kyautar Yuzarsif, amma halil haƙiƙa shi yake samun fa'ida daga gare shi, matuƙar fa'ida.
In ba da yardar ki ba, ai Yuzarsif ba zai iya kowane irin aiki ba.
Zaulayar ka nake.
Yuzarsif zai yi dukkan ayyukan da Ubangijin gidan nan yake so, don ya gode masa a cikin rayuwarsa, kuma ya ƙara tausaya masa, ko ba haka ba ne?
A sannu zan zama mai godiya da ƙasƙantar da kai a gun Ubangijina Allah Mahalicci.
Ka biyo ni mu je. Wannan ɗakin karatun, da wuya mutum ya samu littafi irin waɗannan. Samun su yana da wahala. Duk littafin da suke nan, ni ne neme su da kaina. Kuma Sufur makaraci ne yake karanta min su.
Wane irin littafi ne Mai Martaba Sarki Kitbar yake so in karanta masa?
A daren yau wannan littafin nake so ka karanta min. Littafi ne wanda muka same shi daga magabatanmu na Misira. Ni ba na buƙatar sai na kalli rubutun takardar, amma duk abin da yake ƙunshi a ciki na bayani zan iya lura da shi.
Misira ba za ta dawwama ba, kuma zaluncin da yake cikinta ba zai dawwama ba. Akwai wata rana da za ta zo da za a canza shugabanni, masu kuɗi da talakawa za su maye gurbinsu. Wannan al'amarin zai faru ne a ƙarƙashin mulkin Ɗamet, sannan kuma bayi za su zama shugabanni a kan shugabanci, su kuma za a daina bauta wa Ubangiji Amun, zai zama abin ƙasƙanci da wulaƙantawa. Mutane za su samu sarautar bauta wa Ubangiji Allah Mahaliccinsu, kuma shi ne mafi alkhairi a gare su.
Zan gaskata zancenka Yuzarsif. Menene sirrinka? Lafazin zancenka kamar na annabawa. Yaya kake? To, ni ban sani ba. Menene yake gudana a cikin zancenka Yuzarsif?
Ni ban san yaya yake ba, amma na san cewa babu mai yin wannan aiki sai manzon da Allah ya saukar da shi daga sama. Shi kaɗai ne zai iya karya sarautar masu zalunci da karya lagon masu wuce gona da iri da kuma rusa bautar Amun da ire-iren alloli kamar sa a ƙarƙashin wannan duniyar tamu. Eh, ba shakka ni ina mai maraba da faruwar wannan abun.
Kai ne mafi girman daraja Yuzarsif. Ka bayyana mana wannan abun. A ina ka koyi waɗannan kalmomin? Na san cewa kai ba za ka bauta wa Allah Mamun ko kuma kai masa sujada ba.
Amun bai gushe ba a kasancewarsa gunki, to ai babu wata hikima a cikinsa da zai iya yi wa mutum wani abu.
Zo ka ji. Ai gwanda mutum ya ɗauke shi a matsayin maƙiyinsa akan ya ɗauke shi abin bautawa. Da babban boka zai ji wannan maganar taka, da ya shaƙe wuyansa ya mutu da wuri saboda baƙin ciki. To ina mai yi maka gargaɗi da kar ka nuna wa kowa aƙidarka?
Musamman ma kamar Zulaiha, saboda tana son Allah Mamun sosai.
Ya mai girman daraja, kai min uzuri, ina so in tambaye ka, wane ne Ubangijinka abin bautawarka?
A da na kasance ina bautawa Mamun, amma a yau ban sani ba. Amma kada ka gaya wa kowa. Ni ina babbar gaba da Allah Mamun, matuƙar gaba.
Zai yiwu in yi tambaya a kan wannan abun?
Shugabanni yadda suke ƙasƙanta bayinsu, suna nuna musu kamar kyautata musu suke yi. Ni ina son gyara matsalar da 'yan ƙasa suke ciki. Ya yi kyau, haka ya isa. Ka je ka huta.
Ya Ubangiji Allah, ni ina roƙonka alkhairi da kyautatawa ga dukkan abokaina. Allah ka shiryar da Khitbar da Zulaiha da Nisabur da Konhor. Allah ka shiryar da dukkan bayinka. Allah na roƙe ka ka yalwata kabarin babata Rahil. Allah ni ina roƙonka ka ba wa babana haƙuri da juriya.
Na hane ka da ka gaya wa 'yan uwanka. Ka kasance mai kulawa da kanka ya kai ɗana, kuma ka sa rigar nan.
Na san cewa ya ji zafin ciwon rabuwa da ni, ya Ubangiji Allah ka sa masa haƙuri a zuciyarsa kuma ka sa ya manta da ni.
Amincin Allah su tabbata ga Yusuf annabin Allah.
Aminci ya tabbata ga manzo mai gaskiya mala'ikan wahayi.
Me kake yi ne Yusuf?
Ina so in aika wa babana wasiƙa Yaƙub. Ina so in roƙi Sarki Kitbar ya sa a aika wa babana wasiƙa don ya samu nutsuwa.
A'a Yusuf, kai har yanzu ba za ka iya haƙurin abin da ya kasance na rabuwa tsakaninka da babanka ba?
Ina so in san sanadiyyar rabuwarmu.
Sababi yana da yawa, amma na farko 'yan uwanka ne. Kai Yusuf, kana so ne wani mummunan abu ya samu 'yan uwanka Ta ɓangaren ka?
Idan babanmu ya san abin da suka aikata min, ba zai bar su ba, zai la'ance su gaba ɗayansu, kuma ba za su samu ci gaba a rayuwarsu ba. A'a, ni ba ni son wani mummunan abu ya sami 'yan uwana.
Ba don Yuzarsif ba, da mun aika ku can gona kuna ta aiki ko kuma can bakin kogi. Jiya Sarki Kitibar ya amince da abin da Yuzarsif ya gaya masa, kuma ya jaddada amincewarsa don ya ba ku matsayinku da ya dace da ku. To, wani irin matsayi kuke so ku zaɓa? A'a, mu ba mu sani ba. Duk abin da ka zaɓa mana muna so. Kai an baka mai kawo abinci ga mai martaba Sarki Kitibar da matarsa Zulaiha. Kai kuma mutum ne mai ilimi, za ka maye gurbin Yuzarsif don raba abinci ga kowane sashi gwargwadon adadinsu. Kun amince? Kai ne ya fi dacewa da mu gode maka. A'a, Yuzarsif shi ya cancanta da ku gode masa. Shi ya nuna mana yadda za ku yi aikin. Nan gaba ba ruwanka da shiga kicin. Su Safiyar za su ringa aikata abin da kake aikatawa. Zo mu tafi. Rahil, me zan yi? Zuciyata ta karaya. Zuciyata ta karaya. Waɗannan marayun guda biyu sun kasance amana ce a gona. Anya zan iya kiyaye amanar marayun nan? Ba zan iya ba. Na kasa in kiyaye Yusuf akan maraicinsa. Ki yafe mun, ki yafe mun. Na san cewa kura bata cinye min yarona ba, amma tsoro nake ji a ce ‘yan uwansa ne suka kashe shi. Duk da haka, wanda duniyar take hannunsa shi ya san inda yake, ke kuma baki san inda yake ba, ko kuma shi ya bakunce ki ne. Idan Yusuf ta tabbata mutuwa ya yi, to ba makawa yana kusa da ke. Kwantar da hankalinka, matacciya bata san inda Yusuf yake ba. Aminci ya tabbata a gare ka ɗan uwa. Aminci ya tabbata ga Annabi Yakub. Yusuf bai mutu ba, kuma ransa baya daga cikin rayukan matattu. Shin kai ka tabbata babu wani mutum da zai mutu a cikin duniya wanda ban sani ba? Ka daina bincikar Yusuf a cikin matattu, ka bincike shi a wani wuri, Yakub. Ɗan uwanka yana nan raye, yanzu Yusuf bai mutu ba. To, ba za ka bani labarin a wace ƙasa yake ba? Ni sani na bai wuce duniyar matattu ba.
Waye ne wannan, baba?
Manzo ne na gaske, Mala'ika Azra'il.
Ni na zata mala'ika Azra'ilu abin tsoro ne.
Ai shi ba abin tsoro ba ne ga kowa. Kin ji Rahila, Yusuf yana nan a raye bai mutu ba. Mu za mu tafi yanzu, mun bar ki. Taso mu tafi ya ɗana. Kun san inda baban ya tafi kuwa? Ba shakka sun tafi kabarin Rahil ne.
Shi har yanzu bai gushe da santa ba, har ta mutu ma ya fi santa fiye da iyayenmu rayayyu.
Kun manta abin da kuka yi wa ɗan uwanku.
Mun gaya maka tun da fari. Ko kuma kana so mu sake maimaita maka ne?
Babu wata rana da za ku daina yin ƙarya. Ɗana Yusuf kura bata cinye shi ba, kuma kifi bai haɗiye shi ba. Ina gargaɗinku da ku tuba ku gaya min haƙiƙanin abin da ya same shi.
Ina kuka je?
Mun je kabarin babata, a nan muka san cewa ɗan uwana Yusuf bai mutu ba.
Babarku Rahil, ita ta ce muku bai mutu ba?
A'a, wani mutum ne mai farin mayafi, babana ya ce shi ne mala'ikan mutuwa.
Lallai ya haukace. Cikakkiyar haukacewa, yana yawo a Sahara.
Ku ne mahaukata kuma maƙaryata, ni dukanku sai na muku duka.
Ya tafiyarka Bilyaminu. Babanmu da Bilyaminu ba sa faɗin magana in ba gaskiya ba ce. Me yasa ba za ku yarda mu gaya masa gaskiyar abin da muka yi wa Yusuf ba? In fa ba mu gaya masa a yanzu ba, in labari ya same shi, kuna ganin ba zai yi mana wani abu ba?
Ni dai ban yarda da abin da ya faru ba. Babanmu har yanzu bai dawo cikin hankalinsa ba. Shi ma Bilyamin ya maye gurbin Yusuf a gun babanmu. Ni ba na tsammanin babanmu zai gane abin da muka yi wa Yusuf.
Yanzu me za ku iya cewa tun da kun raba Yusuf da babanmu? Yana da kyau. Wannan ba zai samu tuba ga Allah ba?
Mu ba za mu iya mai da Yusuf ba yanzu. Idan aka gane abin da muka yi, to ba za mu samu shan ruwa a gun mutanen garin Kan'ana ba ko ɗaya.
Lallai kuwa, idan suka gane abin da muka yi wa ɗan uwanmu, ba za mu samu rayuwa mai daɗi ba har abada.
Kasancewarsa shi baƙo ne a garinmu kuma bare ne a cikinmu, amma ya kasance yana zagin allolinmu yana kuma aibata su. Lalle ya kamata a gare mu mu yi wani abun da za a kore shi a gidan nan.
Yaya za a yi a ce ɗan ƙaramin yaron nan, wanda iyayensa ma makiyaya ne, ya zo ya zauna a cikin fadar sarki Kitibar? Yaron da ya zauna a cikin dabbobi suna tsalle suna hawa kansu. Yau ya zo cikin fada mai ni'ima mai alfarma, wacce aka ƙayata da adon gwalagwalai da ababen zama masu taushi.
Ka gaya wa bokaye da ma'aikatan cikin fada irin hatsarin da zai same su a zamansu da Yuzarsif a nan gaba. Ya shugabata, jiya da daddare na ga Yuzarsif yana bauta wa wani ubangiji. Abin mamaki sai na gan shi yana kallon sama yana ta maganganu.
Ya yi kyau, babu damuwa. Yau da daddare ki zo mu je ki nuna min, sai in tabbatar da gaskiya ko ƙarya ne.
Tabbas bayan haka na gan shi yana magana shi kaɗai kamar yadda mahaukata suke yi.
Maganarsa tana ƙayatar da mutanen fada, ke kuma sai ki mayar da shi mahaukaci?
Kai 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 kai, wannan yaro me kake yi a nan?
A'a, ni na kasance ina cire ciyawar da suka bushe, in ba haka ba ba za su bar fulawoyin nan su rayu ba.
To sai ka dakata haka ka yi gaba.
Yuzarsif, Yuzarsif, ina kake? Ni ne na zo gunka.
Me ya faru ne kuma? Me kake so?
Yau da daddare na yo maka bincike.
Su waye?
Halima da Zulaiha suna tattaunawa akan cewa kai ka zama kana bauta wani Allahnmu, kuma bokaye suna shirya maka makirci. Babu komai, ni zan ci gaba da yi maka bincike, ni zan tafi.
Me isa ka riƙe wannan ciyawar?
Saboda kai na cire su.
Saboda ni? Ni kuma mai zan yi da su?
Abin da nake nufi, na ciro su ne saboda in saurari abin da suke faɗa a kanka.
Kai kana ba wa kanka wahala.
Ka daina tambaya, ni na san abin da yasa na cire.
Ina mai yawan godiya a gare ka, ya Ubangiji, saboda kyakkyawan ayyukan da kake yi min don ka kiyaye ni daga sharrin masharranta. Ya Ubangiji, in ba don tausayin da kake yi min ba, da na kasance a cikin hallakakku ba makawa.
Ni ban sani ba ko cikin dare zai tashi ya ci gaba da bautar Ubangijinsa.
Allah ya yi maka afuwa.
Na gode.
Daman gina gida ne ya kawo ka nan don ka dawo ciki?
Ba zan iya jure rayuwata a kusa da 'ya'yana ba. Manufata Yusuf ya zo mu ringa kwana da shi a nan.
Don me kake yin haka? Ba ka so ka ci gaba da rayuwa ne?
Ina nan, ina jira. A nan har zuwa ranar da ɗana Yusuf zai dawo gare ni. Ina nan a cikin wannan ɗakin. Ina mai kallon hanya har zuwa ranar da zai dawo.
To ina roƙonka, lokacin cin abinci ya yi.
Ku je, ina nan zuwa. Zo ɗana.
Kana zaton Yuzarsif yana kaɗaita Allah kuma yana bauta wa Allah shi kaɗai?
A'a, bana zaton haka.
Ni ina zaton yana bauta wa Ubangijin sama kuma yana ƙiyayya da allolin mutanen Misira.
Yaya za a yi a ce yaro ƙarami ya san ma'anar Allah shi kaɗai? Shi zai zauna ne akan aƙidar da muka koyar da shi, kuma muka tarbiyyantar da shi a kanta. Ni da ke ba za mu bar shi ya kauce wa hanya ba, ya je ya bauta wa wani Allah Mamun. Ki ringa umartarsa yana ziyartar gurin bauta, don ya ringa girmama Allah Mamun, kuma ya bi aƙidar mutanen Misira.
Ku je ku yi wa Yuzarsif kwalliya, ku kawo shi gare ni, kuma ku ce ya sa rigarsa kyakkyawa. Ina so in ziyarci nan in dawo.
Ku je ku shirya abin hawa mai kyau saboda Zulaiha.
A koyaushe ka kasance haka kyakkyawa abin yabawa. Me ya ƙayatar da kai har ya sanya ka dariya a cikin wannan rana?
Za ka iya fin 'yan uwanka yara wajen girma. Konhor, kai ma ai ka bi ra'ayina ko?
Ina tabbatar miki cewa Yuzarsif ba zai wuce ɗan shekara 11 ba.
Yau ina so mu je ziyara don ka ga gurin bautar Allah Amun. Shin ka yarda da haka?
Yana mai faranta min ciki don in ga aƙidojin mutanen Misira.
To ka biyo bayana.
Zulaiha tana son Yuzarsif sosai kamar ɗanta na gaske.
Ki tsayar da wannan zancen. Yuzarsif, zo ka zauna nan.
Zai iya yiwuwa kar na hau in tafi da ƙafata?
Don me? Ba ka son ka hau mota na?
Ina so, amma ba na son in zauna a kan kafaɗar wasu.
Ka yi abin da Zulaiha take so sai ku tafi.
Wancan gabashin duniyar matattu ne. Muna kai matattunmu can don mu binne su.
Kuma muna kai wa matattunmu rigunan sawa da ababen cinsu da sha don su ringa rayuwa da su. Bayan mutuwarsu kuma muna da masu yi musu hidima don su ringa taimaka musu.
Yanzu kina ganin gangar jiki bayan ya zama babu zai iya sa riga kuma ya ci abinci da abin sha?
Na san cewa kai za ka iya wannan tambayar, kasancewa jikin mutum baya mutuwa ya zama babu, gangar jikin nasa za a adana ta, shi kuma rai kasancewarsa zai sake komawa gangar jiki a yayin da rai ya komawa gangar jiki, sai gangar jiki sai ta rayu cikin sabuwar rayuwa. Ta haka ne zai amfani da duk abin da muka binne shi da su.
Za mu iya buɗe kabari don mu kalli ran da aka dawo masa da shi?
Ban sani ba ko hakan za ta kasance.
In za mu daɗe a nan, yana da kyau a ce sun ajiye motar, sun gaji da wahala.
Kar ka damu, za mu tafi, amma su za su iya juriyar haka? Mu tafi wajen bauta.